Ya kasance tamkar al'ada a masarautar Gusau inda sarki kan isar da saƙon fatan alheri ga al'ummarsa a kowane lokaci na gudanar da bukukuwa. A bikin sallah karama ta wannan shekara haka al'amarin yake, kasancewar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, a yayin da yake karɓar gaisuwar barka da sallah ga sarakunan da ke ƙarƙashin masarautar tasa, ya yi amfani da lokacin inda isar da muhimmin saƙo ƙarƙashin masarautar tasa. Basaraken, wanda ya fara da gode ma Allah Subhanahu Ta'ala kan baiwarsa na kawo rayuwarmu domin halartar waɗannan lokuta na sallah da azumi, ya jinjina ƙoƙarin gwamnatin jiha tare da ɗaiɗaikun al'ummar da suka taimaka matuƙa a lokacin watan Ramadana da kayayyakin abinci da na sutura ga marayu da masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma, da manufar ganin sun sanyaya musu fuskokinsu. Haka ma ya yi kira ga hukumomin da al'amari ya shafa na ganin sun tabbatar da samar da ayyukan yi a dukkanin matakan gwamnati guda uku ga matasan nan da suke zazzaune ba su da aikin yi kuma sun gama karatunsu.
Sannan kana ganin ɗanka ko ɗiyarka tare da wasu, baka binciki tarbiyyarsu ba. Don haka nake kira ga jama'a mu da mu tsaya tsayin daka mu kula da yaran da Allah ya ba mu.
Basaraken haka ma ya nuna damuwarsa ainihin kan muyagun ɗabi'un nan na wasu daga cikin 'yan kasuwan maza da mata da suke ƙara farashin kayayyakinsu, musamman a lokacin azumin Ramadana da irin wannan lokaci na sallah, da manufar ganin sun samu ƙazamar riba. Ya bayyana cewa wannan mummunar ɗabi'a ce ta marasa imani wanda kuma ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba. Alhaji Ibrahim Bello ya ƙara da cewa ƙofar sa a buɗe take da duk wani mai hannu da shuni wanda ke da manufar ganin ya aurar da ɗaruruwan jaurori da muke da su a ƙarƙashin masarautar, domin ganin an rage yawan aikuwar miyagun ayyukan asha a cikin al'umma.
Waɗanda suka isa aure da gaurayen da muke da su, su ma in Allah ya ba su matan da suke so, ana iya a zo nan masarauta mu ɗaura musu aure, mu ga cewa an san ko su 'ya'yan wane daga inda suka hito, kuma mu masu tarbiyya, sannan mu kira malamai su masu wa'azi.
Daga bisani ya ta ɗaukaci al'ummar musulmi da ke ƙarshen masarautar tasa da ma jiha baki ɗaya murnar ganin wannan lokaci na bukukuwan sallah ƙarama ta wannan shekara. Haka ma ya roƙi Allah Subhanahu Ta'ala da ya karɓi dukkanin ibada da aka gudanar a lokacin watan Ramadana da ya kammala. Abubakar Muhammad Mai Turare, Labaran T.